يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwa masu kallo da sauraronmu a wannan tasha mai albarka Wisal Hausa, a shirinmu na Muraya Sunna, nake muna sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A shirin da ya gabata mun yi tsokaci da nusarwa zuwa ga wasu daga cikin sunnoni na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa'inda ya kamata mutum ya kula da su, musamman a cikin harka ta sallah, daga sitira, wato kiyaye wato abin da shamaki da mutum zai sa, ko kuma wani alama da mutum zai sa cewa yana sallah da za ta kare shi daga wanda za su dinga bi a gaban shi lokacin da yake sallah, da kuma kayan da mutum zai sa a lokacin da yake sallah, musamman mata. Muka yi nusarwa a kan rufe kafar mace a sallah, musamman domin muhimmancinta da kuma girmanta wato a wajen malamai, har suna magana akan ɓatancin sallan wanda bata yi haka ba ko rashin ɓatancin shi. A yau da yardar Allah subhanahu wata'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya, mu ga cewa wa'inda sunnoni ne kuma muke buƙatar mu ƙara riƙo da su, mu kula da su, mu ba su ƙaimi a cikin wato al'amari musamman na sallah. Muna tare da sunna ta wato tahiyatul masjid, gaisuwar masallaci. Ya tabbata daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkansu sun zo a cikin Bukhari da Muslim. Hadisi na farko hadisin Abi Qatada, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: idza dakhala ahadukum almasjid fala yajlis hatta yarka rak'atayn. Idan ɗayan ku ya shiga masallaci, kada ya zauna har sai ya yi raka'a biyu. Wa'innan raka'a biyu sunna ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lurasar da mutane zuwa gare ta, ya ba da muhimmanci a kanta, har ta zo da irin siga wato yanayi na umarni wanda wasu na ganin cewa tilas ne, idan mutum bai yi ba ya yi zunubi. Lokacin da ya shiga masallaci ya yi ƙoƙari kafin ya zauna, in dai zama zai yi. Amma idan ya shigo zai yi wata sallah ne, ko ana yin sallah, ko dama zai yi nafila ta raka'atul fajr, ko wata nafila ta kawo shi masallaci, ba zama ko kuma shigowa zai ya fita, to wannan ba matsala. Amma idan dai zai shigo ne ya zauna ya jira liman, ko ya jira wata ibada da zai yi, ko ya yi karatun Alkur'ani, to ya tabbatar da cewa ya yi raka'a biyu kafin ya zauna, wanda ake ce mata gaisuwar masallaci. Gaisuwa ce ta masallaci. Bal wannan gaisuwan ta masallaci ya ana gabatar da ita da gaida sauran mutane da ke cikin masallaci. Ka isko mutane a cikin masallaci, kafin kai musallama ka je ka fara yin raka'a biyu, sannan ka zo ka yi sallama. Domin wannan shine hadisin da Abi Hurairah ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake nunawa cewa wani mutum ya shigo a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je sallah, sallan nan bai inganta ta ba. Bayan ya gama sallan nan sai ya zo yi sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mashi: ka koma ka je ka maimaita sallah domin ba ka yi sallah ba. Yayi haka har sau uku, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ban iya wata sallah ba, wato ban iya wata sallah ba banda wannan sallan da na yi, ka koya mun. Da haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi yadda zai yi sallah. Wannan hadisin abin da muke so mu kafa hujja da shi a ciki shine cewa sai da ya yi sallah sannan ya zo ya sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya nuna, kamar yadda Ibn Qayyim yake faɗa a cikin Zadul Ma'ad, cewa ya nuna gabatar da haƙƙin Allah subhanahu ta'ala akan haƙƙin sauran mutane da suke masallaci. Sai ka gaida masallaci sannan ka zo ka gaida mutane. Wani ita ake cewa tahiyatul masjid. Da yawa daga cikin malamai suna ganin ta kamar matsayin wajiba, wadda idan mutum Ba wai wajabci irin na khamsu salawat ba cewa ta waje ba, a'a, ita wajiba ce a lokacin da ka shiga masallaci. Idan baka yi ta ba za ka iya samun zunubi da gangan ka zauna in dai ba mantuwa kai ba. Kuma sun lura cewa lokacin da ka tuna bayan ka zauna, maluma sun yi bayanin cewa ka yi ƙoƙari ka tashi ka kawo wannan sallan domin ka sauke wannan nauyin na umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai lokutan da aka hana yin nafila, kamar bayan la'asar har sai rana ta faɗi, bayan wato asuba, bayan lokacin da alfijir ya keto ba a wata nafila banda raka'at alfajiri, ba a yin wata nafila har sai rana ta faɗi. To rana ta fito. To a wannan lokacin ya mutum zai yi idan ya shiga masallaci? Malamai saboda muhimmancin wannan sallan sun togace ta cewa idan ka shiga masallaci ko da a wannan lokacin ne za ka tashi ka yi wannan nafila ɗin, saboda umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kun ga tana da muhimmanci cewa a togace ta daga cikin salloli wa'anda aka hana lokacin da aka hana nafilfili, amma ita an togace ta an ce za ka iya yin ta in dai ka shiga masallaci. Wannan yana da muhimmancin ta da wato ƙarfinta a cikin addini, domin wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan sunna ce ta gaisuwar masallaci. Sunna ta gaba shine sunnar mutum ya yi sallah da huffin shi ko kuma takalmin shi lokacin da ya shiga masallaci ko kuma lokacin da zai yi sallah. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an ruwaito a daga wurin shi, kamar yadda hadisin Anas ya zo a cikin Bukhari, cewa ɗaya daga cikin wato ɗaliban Anas bin Malik ya tambayi Anas bin Malik cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah a cikin takalmin shi? Sai ke cewa eh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah a cikin takalmin shi. Haka ya tabbata a cikin sunan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wata rana yana cikin sallah sai sa da takalmi, su ma sahabbai duk da takalmin su, sai suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cire takalmi ya watsar, su ma sai suka cire takalmi suka watsar. Bayan an gama sallah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai, me yasa kuka yi jifa da takalminku kuna cikin sallah? Me yasa kuka yi jifa da takalminku kuna cikin sallah? Sai manzon Allah sallallahu, sai sahabbai suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ga kayi jifa da naka ne, shi yasa muka yi jifa da namu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, aini Jibril ne ya zo ya faɗa mun cewa akwai ƙazanta a jikin takalmin nan nawa, akwai najasa wanda za ta hana mutum ya yi sallah da wannan takalmin, shi yasa na cire. To su kuma bi suke da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da koyi da shi, shi yasa su ma suka ga manzon sallam yanda yayi, duk da cewa ba ƙazanta a nasu saboda ba san dalili ba daga farko, sai suka cire. Da haka idan mutum ya zo zai yi sallah zai duba takalmin shi, idan ya ga cewa babu datti babu ƙazanta wato wadda za a iya gani, kada ka ce ai ya shiga toilet da ita ta kan akai ƙazanta. A'a, abinda ake nufi ƙazanta wadda za a iya gani bayan gida ko wani abu wanda yake gashi nan najasa ne, to idan ya ga haka sai ya ƙoƙari ya goge a gefe sannan ya sallah da shi. Amma sauri ba gudu ba a irin wannan yanayin, kamar yadda muka sani yanzu masallatai an sa kafet a ciki, an sa tabarmi, an tsabtata su, ba kamar da ba da cewa duwatsu ne da rairayi da yashi. Don haka ya kamata mutum ya kula da irin wurin da zai shiga masallaci. Idan ka sa masallaci wanda yake ƙasa ne, irin masallacin da ake a hanya, ko tafiya ta kama ka, ko sallah ta kawo, irin da ake sallar juma'a ce har an fito har a kan hanya a titi, za ka iya sallah takalminka ko a wajen masallaci inda ba kafet, wanda mutane ba zai ka sa su kyamaci sunna ba saboda wannan aikin naka, musamman idan ka yi ƙoƙari ka sanar da mutane cewa wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yi ta, sannan kuma sahabbai sun yi, ba su gushe suna yi ba. Haka khuffi wani abu ne wanda yake na fata kamar safa, amma na fata wanda suke tafiya a kan shi kai tsaye. Wannan khuffi din shi ma mutum idan ya yi alwala wato da shi zai iya yin sallah a cikin shi, kamar irin takalmin da sojoji suke sawa. Duk irin wa'annan takalmi din za a iya yin sallah a cikinsu ba tare da wata damuwa ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi. Kuma wannan sunna ce wadda da yawa daga cikin mutane sun ƙaurace mata, musamman idan ka samu dama ko da a cikin wato tafiya ne. Wani lokaci akan sauka gefen hanya a yi sallah, wani lokaci akan samu masallaci ya cika a fito waje, wani lokaci akan samu masallacin kanshi na kan hanya ko na ƙauye ko na kaza wanda yashi ne.
To mutum zai iya yi, musamman idan al'ummar wurin sun fahimci wannan sunnan, ya koyar da su cewa ga yadda sunna take, domin kada ya kawo musu wani abu wanda yake sabo wanda ba sani ba da zai iya ja rigima da rikici tsakanin shi da mutane wajen ƙoƙarin ɗabbaka sunna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka ita ma wannan sunna ce da ya kamata a ce musulmi mun yi ƙoƙari mun ɗabbaka domin raya ta, raya sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka addinin nan gaba ɗaya ya zo, kuma haka ake so mu ci gaba da shi gaba ɗaya. Kada mu ɗauki wani abu mu bar wani abu, mu ware wani abu mu ce ban da wannan, inda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin sunna mai ƙarfi wanda ya kamata mu kiyaye, musamman limamai, shine kula da daidaita sahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi da dama, yake cewa aqimu sufufakum wa tarasu fa inni arakum wara'i dhahri, kamar hadisin Anas wanda ya zo cikin Bukhari da Muslim. Ku tsaye da sahu, ku daidaitu, domin ina ganin ku daga baya. Wannan ɗaya daga cikin mu'jizoji da karama da Allah subhanahu ta'ala ya yi wa bawansa manzansa sallallahu alaihi wasallam, cewa yana gani a cikin sallah abubuwan da suke faruwa a bayan shi, yana gani, domin wannan mu'jiza ce ba mai ita sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk abin da ya zo shi ma wannan cewa a cikin sallah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ganin haka. Don haka ku daidaita sahunku domin ina ganin ku a baya. Wasu hadisan kuma wayanda suka fi wannan tsauri, manzon Allah ke cewa istawu wala takhtalifu fa takhtalifa qulubukum. Ku daidaita sahu, kada ku saba sai zukatanku su sassaba. Haka wani hadisi yake cewa sawu sufukum fa inna taswiyatu sufufi min tamamis salah. A wata hadisin min husni salah, hadisi riwayan Bukhari, cewa ku daidaita sahunku domin daidaita sahu yana daga cikin cikon sallah, yana daga cikin kyautata sallah. Bal manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata rana yake cewa wallahi la tusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum. Za ku daidaita sahunku ko kuma Allah zai sassaɓa tsakanin fuskokinku, yanzu ba kwa son juna, kuna rikici da juna. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambaye su, yake cewa ba kwa so ku yi sahu irin yadda mala'iku suke yin sahu wajen Ubangiji? Suka ce ya Rasulullah, ya mala'iku suke sahu wajen ubangijinsu? Kanu yutimmuna sufuf al-uwal wa yatarasuna fi saf, hadisin Muslim, akhrajahu Muslim, cewa sun kasance suna cika sahun farko kafin su dora na biyu, sannan kuma suna daidaitawa a sau. Tarasu shine haɗawa, wannan yana bin wannan, wannan yana bin wannan. Haka mala'iku suke, kuma haka ake so mu yi koyi da su a wajen sahu da wajen ibada. Don haka wannan sunna ce mai kyau wanda khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan shi sun kasance kamar Umar bin Khattab, sukan wakilta wanda zai je ma sai ya Daidaita Sahu, sai sun ga an Daidaita Sahu gaba ɗaya sannan su zo su tsaye da sallah. Haka Uthman bin Affan yana daga cikin waɗanda wato suke sanya mutane wato wajen tsaye da sallah, tsaye da sahu, sannan idan mai tsaye da sahu ya dawo ya daidaita sahu, sannan wato a tada sallah. Abi Uthman Nahdi yake cewa na kasance ina daidaita wa Umar sahu sannan in zo a tada sallah. Abi Huraira ya kasance kan daidaita sahu ga Marwan, har wani lokaci yake cewa Marwan la tafutni bi amin. Bayan an fara sallah kafin ya dawo wurin shi a sahun gaba, ya ce kada ka wuce ni da amin, wato ka ɗan yi mun haƙuri har in kawo, saboda ya je daidaita sahu har a baya. Wannan sunna mai matsayi haka bai kamata a ce limamai suna tsayuwa kawai da sun ju su ce a daidaita sahu su juya su cigaba sallah ba. An daidaita ba a daidaita ba su kula ba, ya kamata su tabbatar da cewa an daidaita sahu. Ana nuna mun lokaci yayi, a wannan gabar zan tsaya a cikin wannan shiri na muraya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da fatan cewa za a saurare mu a shirarukanmu na gaba domin mu ji irin waɗannan sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke buƙatar rayawa domin mu ribauta da wato falala guda biyu a nan duniya da kuma ranar lahira. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace, ya ba mu damar bibiyan sunna da tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam domin mu samu tsira a duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.